الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron rayuwa da numfashi, ya dawo da mu domin ci gaba da wannan karatu mai albarka na littafin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wa sallam a daidai wannan lokaci, a wannan mazauni, wannan bigire namu cikin wannan ƙasa mai albarka, ƙasar Nijar. Alhamdulillahi, yau muna 2 ga watan Ramadana, hijirar annabinmu sallallahu alaihi wasallam daga Maka zuwa Madina 1445, wanda ya daidai da 12 ga watan March 2024, 24 ne ko? 2024 miladiya haihuwar Annabi Isa.
وقد نص الله تعالى على كلام عيسى لأمه عند ولادته إياه بقوله لها: ألا تحزني.
Haƙiƙa jiya mun kwana a nan. Wa qad nassallahu ta'ala ala kalami Isa li ummihi inda wiladatiha iyyahu bi qawlihi ta'ala: alla tahzani. Ana bayani a cikin wato sha'anin waɗanda suka kasance Allah ya yi musu baiwa da halittarsu, bayan halittarsu da ɗabi'u, a yayin halittarsu Allah ya sanya halittarsu da ɗabi'u waɗanda suke katartattu, ababen yarda, ababen godewa. To shine ya koro misali irin waɗanda Allah ya yi waɗannan tun suna lokaci masu ƙanƙanan shekaru. To sai ya fara mana magana akan Annabi Isa. Sai ya ce wa qad nasallahu ta'ala ala kalami Isa li ummi. Haƙiƙa Allah subhanahu wata'ala ya ba da labari a bisa zancen Annabi Isa ga mahaifiyarsa inda wiladata, yayin da ta haife shi, bi qaulihi, da faɗin Ubangiji cikin faɗin Annabi Isa, Allah ta hazani, kada ki ji tsoro, kada wani abu ya firgita ki, kada wani abu ya baki tsoro.
على قراءة من قرأ من تحتها.
Ala qira'atin man qara'a man Tahtiha, yawwa.
تحتها.
Da akwai ƙira'a kuma wasu sun karanta da man tahtiha, wasu sun karanta da me? Man tahtiha. Muje.
وعليه قول من قال.
Wa ala qauli man qala, a bisa faɗin waɗanda suka ce
إن المنادي عيسى.
Cewa mai magana ba kowa ba ne shine Annabi Isa, wanda ya ce Allah ta hazani din, to ba kowa ba ne shine Annabi Isa, ya ce kada ki ji tsoro.
ونص على كلامه في مهده فقال.
To a nan muka kwana, wanda nan za mu tashi. Wa nassa ala kalamihi fi mahadihi, an nassanto, an ambata, an yi bayanin zancen Annabi Isa da yayi a yayin da yana zanin goyo. Shine muka ce wa'in mutane nawa muka tambaya, mutane nawa ne suka yi zance a lokacin suna zanin goyo? Mun ba da bayani a cikin wannan. An kawo misalin? Ulama'u, ka ce yau zaka kawo. Eh, to mutane 10 su ne suka yi wato zance a wato zanin goyo, wanda aka yi ruwaya alal asahu. An gane ko? Na farko, kamar yadda Imamu Siwiɗi ya ambata a ɗaya daga cikin littattafansa, yake cewa mutum 10 su suka yi zance a zanin goyo. Ya ce na farko akwai shugabanmu, annabinmu, masoyinmu, abun alfaharinmu, Annabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi zance tun wato a halin ana wannan shekaru, wanda Alwaƙidi Ya ambaci wannan zancen a cikin littafinsa Al-Maghazi, cewa shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi zance yana zanin goyo. An samu shugaba sallallahu alaihi wasallam ya yi. Mutum nawa kenan? Mutum ɗaya. Na biyu shine Annabi Yahaya, shi ma an samu riwaya kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar Al-Asqalani ya ambata, ya ce wato shi ma Annabi Yahaya ya yi zance yana zanin goyo. Sannan na uku shine Annabi Ibrahim, shi ma kamar yadda al-Imam al-Baghawi ya ambata a cikin tafsirinsa, shi ma ya yi zance yana zanin goyo. Na huɗu wanda ya zance yana zanin goyo shine Annabi Yusufa, shi ma ya yi zance yana zanin goyo. Shi ma Shahidi Yusuf, amin, Shahidi Yusuf, wanda kamar yadda Ƙur'ani ya kissanta mana lokacin da abun da ya faru tsakanin Annabi Yusuf da ita matar sarki a lokacin, ta neme shi ya juya baya, ta yi abin da ta yi, har ta ja mai riga ta baya. Yayin da aka zo an abubuwa suka rikice, suka rintaɓe, an rasa fahimtar mai gaskiya, sai Annabi Yusuf ya ce to a tambayi wannan yaron. Wa shahida shahida wa shahida shahida ku min wa shahida shahidin min ahlihi min ahliha. To sai ɗaya daga cikin ahalin iyalan gidan sarki, sai aka tambayi yaro daga ciki, sai ya shaida cewa ku tambaya, in dai rigar cewa riga Annabi Yusufa ta gaba ta yage, to shi ya neme ta. In kuma cewa ta baya ta yage, to ita ta neme shi. To wannan yaro shi ya wannan ba da shaida, sai aka duba aka ga ai rigarsa ta yage ta baya ne, haka aka tabbatar da cewa ga ainihin haƙiƙanin zancen. To shine shi wannan Shahidu Yusuf ɗin ana sanya shi a cikin waɗanda suka yi magana suna yara. Da wannan zancen Ibn Abbas ya zance kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rawaice shi da sanadi wanda yake da ifi. Hakanan Hassan da Sa'idu bin Jubairin sun fitar da shi daga Ibn Abbas da Mujahidu, duka sun tafi akan, sun kawo, sun tabbata da zance da batu akan wannan Shahidu Yusuf ɗin. Sannan na biyar shine Ɗiflil Ukhdud, wannan wanda Alƙur'ani shi ma ya bayyana mana Ashabil Ukhdud, wanda Imam Muslim ya fitar da hadisi a cikin sahihinsa daga Suhaibu, ya ba da yake cewa wani mutumi, cewa wata mace an zo da ita domin a jefa ta a cikin wuta. An takura mata cewa sai ta bar addinin da take kai na kan gaskiya, ta koma wato kafirci. Ita wannan mace ta yi niyyar waɗawa wannan wutar. A yayin da ta yi niyyar waɗawa wannan wutar, sai ta tuna da ɗanta. To saboda tausayin da take wa ɗanta, sai ta fasa, sai take cewa to ko kan na waɗa na je na waɗa kafircin ne. Sai yaron da kansa yake cewa babar tasa, "Ya umma, isbiri fa innaki alal haqqi." Ya ke babata, ki yi haƙuri, ki waɗa, domin cewa ke ɗin akan gaskiya kike. Da haka in kin tafi kin shiga wani waje, kar ki damu da abin da zai faru, aljanna zaki je, zaki samu sadu da rahama Allah. To shine Iflul Ukhdud, shine wanda kissa ta zo Ashabil Ukhdud, kamar yadda Imamu wato Muslim ya fitar da hadisi a cikin sunan ɗin shi. Shi na bakwai ko na shida shine Annabi Isa, kamar yadda aka zo ya zo mana a wannan zance, gashi nan, Allah tahzani, Annabi Isa ne ya magana. Sannan a ƙarshe ya ce, "Inni Abdullahi ataniyal kitaba waj'alani nabiyya." Haƙiƙa ni bawan Allah ne, Allah subhanahu wata'ala ya turo ni, ya bani littafi, kuma waj'alani nabiyya, ya sanya ni kuma na kasance annabi. To wannan yayi wannan zancen tun yana zanin goyo. Kaga wannan wato raddi ne bisa ga masu cewa Annabi Isa Allah ne, ko Annabi Isa ɗan Allah ne, ko Annabi Isa makamancin haka ne. Tun a matakin farko yana zanin goyo, da abin da ya fara buɗewa ya ce, "Inni Abdullahi, ni bawan Allah ne." To bawa ya kasance ubangiji kuma? Bawa ba zai taɓa kasancewa ubangiji ba. To Annabi Isa ya yi zance Wato yana zanin goyo, shine ya ce wa qanna sallahu ta'ala ala kalami Isa li ummihi inda wiladatihi iyahu. Kaji wannan mahallin shahidin kenan. Sai na bakwai shine sahibu Jurayjin, sai shine Jurayj. Shi ma hadisi ne ya zo a cikin wato Bukhari da Muslim, cewa wani daga cikin mutanen Bani Isra'ila ya kasance mutumin kirki ne, ya kasance yana sallah, sai babarsa ta kira shi, kamar yadda ya zo a cikin Riyadus Salihin, hadisin ma dogo da tsayinsa, cewa yana sallah sai mahaifiyarsa sai ta kiransa, sai ce ummi wa salati. Zuciyarsa sai ta ɗarsa, ga babata tana kirata, ga kuma ina munajati da Allah, to wanne zan amsa? Shin zan amsa kiran babata na bar sallar da nake, ko kuma zan ci gaba da sallar da nake na bar kiran babata? Kawai sai zuciyarsa sai ta raya mai, ah, to ai nan fa da Ubangiji kake ganawa, don haka ganawarka da Ubangiji, ai Ubangiji gaba yake da mahaifiya. Sai kawai ya ce ai gwanda na gabatar da sallar tawa. Sai ya gabatar da, ya ci gaba da sallarsa. Babar ta ƙara kira, ya ci gaba da sallah. Babar ta ƙara kira, ya ci gaba da sallah. Sai babar ta yi mai addu'a mara kyau, ta ce Allahumma la tumithu hatta turiyahu wujuhahu mumisati. To wannan addu'ar da ta yi mai sai da ta kama shi, cewa Allah kai ya mutu hatta sai ka jarrabe shi da ɓacin rai wanda da tozarci. To haka aka yi. A wata rana yana zaune a cikin sauma'arsa, wata ‘yar bukka ce wadda yake bauta Allah a jeji. Kawai sai wata mace sai ta zo ta ce na mallaka maka kaina, kai abin da ka ga dama. Ya ce a yana jin tsoron Allah. Ta takura, ya ce a'a ba zai ba. To a nan ne ta tafi da kabarinsa, ta je ta samu wani mai kiwo. Da ta sami mai kiwo ta yi mai magana, gashi gashi, mai kiwo ya abin da ya yi. Bayan mai kiwo ya yi abin da ya yi, abin da ya faru ya faru, sai ta haihu. Ta haihu da ɗan mai kiwon kenan. Bayan ta haife wannan ɗan, sai ta kawo, sai ta je ai wannan ɗan ba wanne ya mata wannan cikin ba, Juraiju ne ya mata. Mutane suna ganin Juraiju waliyin Allah, mutane suna ganin Juraiju salihin bawa, mutane suna, aka zo aka inga maganganu, aka inga maganganu. Ƙarshe sauma'ar da Juraiju yake bauta Allah a ciki, aka zo aka rusa ta. Bayan an rusa ta, aka yi jajjefe shi, aka jefe shi da munanan abubuwa. Ƙarshe aka ce, sai ya ce, Juraiju ya ce to duk kun gama abin da za ku yi? Suka ce mun gama. Sai ce a zo min da yaron. Sai aka zo da yaron. Sai Juraiju ya ce kai wane babanka? Sai wannan yaron ya ce ra'il ganam, babana shine mai kiwon dabbobi yana daji. Daga nan mutane suka sallama wa Juraij, suka roƙe shi ya yi haƙuri, ya ce ya yi haƙuri, ya ce kuma yi mun da sauma a tare da take. Suka so su mayan mai da sauma'arsa inda yake bauta ta zinari, ya ce a'a ban buƙata, abin da nake buƙata kuma yan mun da sauma'ata kamar yadda kuka zo kuka lalata min ita, ma'ana ta gargajiya da bukka da wane ne. To wannan shine Juraiju, shi ma wato wanda ya mai shaida ya yi zance yana ɗan ƙarami, shine jaririn. Sannan da akwai Maryam, sai da na Maryam mahaifiyar Annabi Isa, ita ma ta yi zance tana ɗaya, tana mai ƙanƙanin shekaru. Sannan da akwai Ibnu Mashiɗa, mai yi wa aikin Fir'auna ɗanta, shi ma ya yi magana. Sannan da akwai wato sannan da akwai Mubarakul Yamama, shi kuma a zamanin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yayi magana ma, wanda shi Mubarakul Yamama ya kasance an zo da shi gaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. Bayan an zo da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai aka tambaye, sai aka zo aka sai manzon Allah ya tambayi Mubarakul Yamama, kai Mubarakul Yamama, shin wane ne ni? Yana dan yana zanin goyo. Mubarakul Yamama ya ce kai annabin Allah ne, abun aikowa da annabta. To tun daga nan Mubarakul Yamama shi ma bai sake zance ba sai wato da ya girmama sosai. To wa'annan su ne a taƙaice wa'anda suka yi magana suna kankana. To mahalli shahidin, Annabi Isa ya yi zance da mahaifiyarsa yana zanin goyo. Muje.
وقال.
Ya ce,
ففهمناها سليمان.
To an shiga wani zance kuma daban, an shiga zancen Annabi Sulaiman. Ya ce fafahamna Sulaimana, Allah ya fahimtar da Annabi Sulaimanu ilimai wanda iliman da aka fahimtar da Annabi Sulaimanu ba a fahimtar da wato mahaifinsa ma Dawudu.
وكلا آتينا حكما وعلما.
Bari dai dukkansu mun ba su hikima kuma mun ba su wato ilimi, da Annabi Sulaimanu da wato Annabi Dawuda mahaifin nasa.
وقد ذكر من حكم سليمان وهو صبي.
Hakika an ambata a cikin hukuncin Annabi Sulaimanu wa huwa sabiyun, alhalin yana mai kankanin shekaru.
يلعب في قضية مرجومة.
Yana wasa a yayin ƙadiyya ko kissa ta wato wannan macen abar jefewa. Shi kuma wannan wasu mutane ne guda huɗu waɗanda sun kasance manya ne, alƙalai. Da akwai wata mace mai kyau, kamar yadda Ibn Asakir ya ambata a cikin tarih nasa da isnadinsa wanda ya dangana zuwa Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa wata mace ce ma'abociyar kyau. Yayin da wani ƙadiyya ya faru, sai ta je wa ɗaya daga cikin alƙalan garin, manyan alƙalan garin, akan ya yi mata hukunci, ma'ana a neman mata haƙƙinta. Sai wannan alƙalin da ya ganta sai ya ɗimauta da kyanta, sai ce ba zai mata hukunci ba face sai ta mallaka mai kanta. Ita kuma ta ce ina. Daga nan ta intikali ta koma wajen wani alƙalin daban. Shi ma wannan alƙalin abin da ya faru kenan, ya ce ba zai hukunci ba sai ta mallaka. Ta tashi daga nan ta koma wajen wani alƙalin, sai da aka ta je wajen alƙalai guda huɗu. Daga nan wannan alƙalan sun ana ganin su manya, masu girma, masu daraja, sai suka yi tsoron ka asirin su ya tonu, dan in ta bayyana asirin su ya tonu. Sai ta ce to abu, sai suka haɗa baki, suka haɗu, suka yi shawara, suka ce ai gwanda mu je mu kai ta wajen Annabi Sulaiman, Annabi Dawuda, mu ce ta yi zina da karanta. Kawai sai suka je suka kai ta wajen Annabi Dawuda, sai suka ce mu mun shaida, mun ga wannan matar, haƙiƙa tabbas ta yi zina da karanta. Kawai sai Annabi Dawuda sai ya ce ai hukuncinta a je a kashe ta. An gane ko? Hukuncinta a je a kashe ta. Har an fito da ita za a je a kashe ta. Bayan an tafi da ita ba a yi mata hukunci ba, da yamma sai labarin sai ya riski wato Annabi Suleiman ga hukuncin da mahaifinsa ya yi akan waɗannan abubuwan guda biyu. To abinda Allah yake nufi fafa Hamna Suleiman, an fahimtar da Annabi Sulaimana abin da aka fahimtar da shi qadiyatul marjuma din, marjumatin ɗin nan, shine bayan uban mahaifin Annabi Dawuda ya yi hukunci, to shi kuma sai ya zo hukuncin da mahaifin yayi ba shine sawab ba, ba shine karkataccen hukunci ba, akwai hukuncin da yafi. Sai Allah ya yi wa Annabi Sulaiman ilhama, sai Annabi Sulaiman yana wasa da shi da yara, sai aka sawwara wai sawwara wasan a cikin su huɗu. Su huɗu suka zo, yara ƙananu, ga Annabi Suleiman yana zaune. Su huɗu suka zo suka ce sun ga wata mace ta yi zina da karanta. Sai Annabi Suleiman sai ya koma gefe, sai ya ce a shigo min da mutum ɗaya. An fahimta? Sai aka shigo da abokansa yara fa, sai aka shigo da ɗaya daga cikin yaran, sai sauran ukun suna waje. Mahaifin Annabi Dawuda yana kallo. Bayan an shigo da shi sai ya ce, ka ce ka ga wannan matar ta yi zina da karanta, shin ya kalar karen yake? Sai ya ce baƙi ne. Sai ya ce to yi gefe. Sai aka shigar da shi gefe. Sai aka ce a shigo da ɗayan. Sai da aka shigo da ɗayan, sai aka ce ka ce ka ga wannan matar ta yi zina da ɗanta, shin ya kalar karen yake? Sai ya ce ja ne. Sai ya ce kuma yadda shi gefe. Sai aka shigo da ɗayan, aka ce ka ce ka ganta da idanuwanka ta yi zina, ya kala karen yake? Sai ya ce ash'ar ne. Sai ya ce a mayar da ita gefe. Sai aka ce, sai aka shigo da na hudun, sai aka ce ka ce ka ganta da idanuwanka ta yi zina, Sai aka ce shi ma ya ce kalar daban ne, duk ya saba. Jin kalar ta saba da gabaki ɗayansu, sai ya ce to matan nan ‘yantacciya ce, su ne ababen jefewa, ku je ku jefe su. Mahaifinsa yana gani. Shi kuma ya wani hukunci mahaifin yayi? Da ya zo sai ya ce a jefa matar, su kuma ya ‘yanta su. To daga nan sai mahaifin Annabi Suleiman, Annabi Dawuda, sai ya ce lallai wannan akwai bayani, a je a yi maza maza abu waccan matar, in ba a yi mata hukunci ba a dakatar da su. Don haka a zo. Annabi Suleiman da Annabi Dawuda da ya zo ya kira su, sai ya ce kai ya shaida karen nata yake? Ya saba. Aka shigo da su gabaki ɗaya guda hudun, duk shaidar suka saba ga Annabi Dawuda. Sai Annabi Dawuda ya ce matar ‘yantacciya ce, su kuma a je a kashe su. To shine nan Allah subhanahu wata'ala yake faɗi, fa fahamna ha Sulaimana wa kullan ataina hukuman wa ilman. Mun fahimtar da Annabi Sulaimana, bari dai da ɗan da uban, shine da Annabi Sulaiman da Annabi Dawuda, dukkaninsu mun ba su hukunci da ilimi. Muje.
في قصة السبي.
To kuma ya zo a cikin kissa ta wato asabi, wani yaro shi ma.
ما اقتدى به داود أبوه.
To a wannan shi ma fi qissati sabiyin nan, shi ma wata kissa ce wato da ya faru, wanda Imamul Bukhari ya yi riwaya a cikin wato sahihinsa, hadisi na 6,000 da wani abu, inda Muslim ya yi riwaya a sahihinsa hadisi na 1720. Hadisi ne daga Abi Hurairah, Allah ya ƙara masa yadda, daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake bada labari cewa wani mutum, wasu mataye ne guda biyu suna zaune a jeji, sai ku da ƴaƴansu, duka ƴaƴan nasu kuma yara ne guda biyu. An fahimta ko? To sai kura ta zo ta tafi da yaro guda ɗaya. Kura ta zo ta tafi da me? Yaro guda ɗaya a yara guda biyu, kuma duk yara. To sai aka zo da ƙadiyar gaban Annabi Dawud cewa muna zaune a jeji da yaranmu guda biyu, kura ta zo ta tafi da ɗaya. To a cikin ragowar ɗin da ya ragowa, waccan matar tana cewa nata ne, wannan matar tana cewa nata ne. To wa nawa yake nan? Nawa kura ta tafi da shi, nawa aka bari? Sun ƙi sallama. Sai Annabi Dawuda sai masalaha, sai ya ce to tunda haka ne, wace ce babba? Ke babba, ke ɗan ki je naki ne, ita kuma ƙaramar ta haƙuri. Yayin da Annabi Dawu Suleiman yana zaune, bayan ya fito sai ya fahimci hukuncin da aka yi. Sai ya tambaya, ya ce ya aka yi, ya hukuncin da aka yi? Sai ya ce ga abin da Annabi Dawuda ya yi hukunci, cewa wato ya ba wa babban ƴar ɗan. Sai Annabi Suleiman ya ce ai ba haka ya dace ai ba, ai abin da ya dace ai, tunda duka kun ce ɗanku ne, to me zai hana samu wuƙa kawai a raba shi biyu, kowace ta ɗau rabi? Sai annabi sai ɗaya daga ciki ta ce shi kenan, gwanda a raba a bani rabi. Sai ɗaya ta ce a'a, ni ba nawa bane wallahi, ta je na ban mata. An fahimci karatun? Ɗaya ta ce yauwa, shi kenan, a raba a bamu, ni a ba rabi, ita a bata rabi. Ƙaramar ita kuma ta ce wallahi ni ba nawa bane, dama ɗanta ne, na ban mata. To daga nan Annabi Suleiman sai ya ce to alhamdulillah, wannan ɗan ba na babban bane, na ƙaraman ne, domin ita babbar inda ta tabbatar nata ne, ta tabbatar nata kura ta cinye, shi yasa take so wannan ma a kashe. Ita kuma ƙaramar da ta tabbatar wannan ɗan nata ne, ba ta yadda a yanka shi ba, ballantana a bata rabi. Sai aka ce aka yi hukunci, to wannan ɗan na ƙaraman ne. Don haka wannan hukunci ne da Allah ya fahimtar da Annabi wato Sulaimana. An fahimci karatun aiko? Yawwa.
وقال الطبري.
Imamu Ɗabari ma'abocin tafsiri ya ambata
أن عمره كان حين أوتي الملك
cewa shekarun Annabi Sulaimana lokacin da aka bashi mulki
12 عاما.
Ya kasance shekararsa 12 kaɗai.
وكذلك قصة موسى مع فرعون.
Hakanan kissar dai Annabi Musa tare da Fir'auna.
وأخذه بلحيته وهو طفل.
Da ruƙon da Annabi Musa ya yi wa gemun Fir'auna a lokacin yana mai ƙanƙanin shekaru. Fir'auna ya ji maza.
وقال المفسرون في قوله تعالى.
A nan ne Annabi Musa da ya ji matsa, Annabi Musa ya ce wallahi wannan ba mutum bane, ba mutum bane. Ya ce in ko mutum ne sai ne mai imtihani. Shi ne yasa aka kawo wuta, aka kawo dabino, aka ajiye a gaban Annabi Musa. Annabi Musa ya je zai ɗau dabino, aka turo mala'ika ya sa ya ɗau wuta ya sa a bakinsa. Yana sa a bakinsa sai ya tofar. Sai Fir'auna ya ce lalle kai ba mutum bai ba, kai normal mutum ne irin mu, yaro ne, normal mutum ne irin mu. Amma ya ce inda ya ci dabino da shi ma zai yanka shi ne, zai yanka shi ne. To shine ake cewa da akwai mutanen da aka gansu suna in ina. To ainihin wannan sunna ta Annabi Musa, wannan ne ya gadar da wasu daga cikin al'umma za ga an tashe suna in ina, kamar yadda wasu masu hikima suke faɗi, za ga suna in ina. Shi ne ma za ga ko a da'awarsa ma ai ya nemi mataimaki ko ya taimaki a sa mai waje alli waziran min ahli Haruna akhi, cewa ba shi da fasaha harshen da zai iya yi wa Annabi Musa, Annabi Fir'auna wa'azi. Da haka yana nema a haɗa shi da wani mataimaki wanda zai taimaka mai wajen gudanar da wato wa'azinsa, domin wato wa'azin ya isa. Shi yasa wa'azi shi kansa ana buƙatar mai hikima da fasaha harshe. Mu je.
وقال المفسرون في قوله تعالى.
Wato ma'abota masu malamai masu fassara suka fassara a cikin faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولقد